أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء.
آمين.
بمحض فضلك وكرمك وجودك ومنك يا ذا الجود والفضل والكرم والمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda bisa ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana muka ga wannan rana ta 9 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara ta 1446. Mun haɗu a bisa munasaba ta wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bida'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna fata Allah ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Thani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya masa jagoranci, ya ɗora shi akan daidai, mu kuma ya ba mu ikon bin turbarsu bisa kyautatawa. To jama'a, kamar yadda muka gani, an kira ni don in zo in gabatar da nasiha gwargwadon abin da Allah ya hore mini in faɗa. Jama'a, abin da nake so in ja hankalinmu A wannan matsayi shine wato Allah ya jarabce mu, ma'ana ya jarabci ɗan adam da ciwo na rafkana, algafla, rafkana. Akwai mamaki mutum ya bijire wa Allah don ya rafkana, duniya ta ɗebe shi, hankalin shi ya ɓace, har ma ya kasa gane shin daga ina yake kuma ina za shi. Alhali kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ta mana wa'azi, yana gaya mana cewa alƙiyama tana nan kurkusa da mu, ya kamata mu faɗaka. Yana jan hankalinmu, jan hankali irin na masoyi mai ƙauna. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana cewa iqtarabat as-sa'atu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa al-qamar. Alƙiyama ta kusa, ga wata ya tsage. Waɗanda suka bi tarihi za su gane inda watan ya tsage da inda ya fada da kuma lokacin da hakan ta faru. Ku koma ku karanta tarihi, za ku ga haka. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabun mutane ya kusa, alkiyama ta kusa, lokacin da za a yi hukunci ga inda mutum za shi. Daman kuma gida biyu ne, ko dai aljanna ko kuma akasin aljanna shine wuta. Allah ka tsare mu daga ita. Allah ya ce hisabun mutane ya kusa, amma duk da haka har yanzu ba su faɗaka ba. Wahum fi gaflatin mu'ridun, suna cikin rabkana. Za ka yi mamaki, a wannan duniyar ce za ka samu mutumin da saboda rabkana shi a wurin shi bai ma san daga inda yake ba, bai kuma san inda za shi ba. Yana cewa ji'tu la a'lamu min aina.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Jazakallahu khairan. Yace ji'tu la a'lamu min aina walakinni ataitu wa sa'amshi fi tariqi shi'tu hadha am abaitu. Na zo duniya amma ban san daga inda nake ba, sai dai ni dai gani, kuma haka zan ta tafiya. Shi'tu hadha am abaitu, ko na ki ko na so, hanyar dai zan tafi. Walaqad absartu tariqi fa mashaitu, kawai ni dai na ga hanya ne na kama hanya ina bi. Kaifa ji'tu, kaifa absartu tariqi, lastu adri.
Ya ce, ta yaya ma na zo? Ta yaya ma na ga hanyar ne? Ni dai ban sani ba. Ku jama'a, a wannan duniyar ce aka samu mutumin da yake ambata waɗannan kalmomin, shi ya zo duniya amma bai san daga inda yake ba. Ya jama'a, idan mun dubi halin da mutane suke ciki a yau, muka ga abin da mutane suke aikatawa, alama tana nuna cewa suna tare da mutumin da yake ambata waɗannan baitocin. Domin muna cikin rafkana, ba mu san ina makomarmu ba, ba mu san kuma daga inda muke ba, ba mu san yaya za mu ƙare ba. Ya jama'ar musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna mana cewa in baka san daga inda kake ba, in baka san abin da za ka aikata ba, Allah yana cewa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن وما خلقت الإنس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Hasbuk, hasbuk. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da jinsin mutum ba sai dan su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kuma ko da na halicce su, ba wai ina neman su kawo mini wani arziki ba ne, ba ina neman su kawo min abin da zan ci ba ne. A'a, inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, shine mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi. Saboda haka jama'a, Allah ne ya halicce ka, kuma shi ne ya shirya maka rayuwarka, kuma wajen shi za ka koma. Don haka in baka san daga inda kake ba, to daga Allah kake, kuma zuwa gare shi za ka koma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah.